Ba a hannun demokuraɗiyya muke ba. Da wannan mulkin da ake kwara, mai girma shugaban ƙasa ya sa mana dokar ta ɓaci a ƙaramar hukumar Ɗanbatta, a kawo mana soja, mu san cewa ba shi muka yi wahala ba, ba shi muka alƙawarurruka da shi ba, ba mu je gurin mutane mun ce a zo a yi shi ba, ba mu je gurin mutane mun ce yayi a zo a gyara a ƙaramar hukumar Ɗanbatta da Makoɗa ta zama laifi. Yau an wayi gari ma wai ɗan faɗin da kake an ce sai dai ka daina cin mutunci ne, cin waye. Babu wanda muka zaga, babu wanda ya daidai muka ce bai daidai ba. In ka yi mu ce ka yi. Ba wani ɗa da ya isa yau a haife shi a ƙaramar hukumar Ɗanbatta ya ce wai zai zo ya hana mu faɗa 'yancin kai a ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Ba a haifi wannan ɗan ba. Sanda muka zo muna wahalhalu, iyayenmu suka haƙura da mu, iyalanmu suka haƙura da mu akan a kafa gwamnatin. Babu wanda ya ga aibu mu, babu wanda ya ga gajiyawan mu. Kullum ana cewa mun cika gwaraza, amma yau an zo za a yi ba daidai ba, sai dai mu zuba ido a cuci jama'a, a yi musu ba daidai ba.
Da alama sai 'yan kwana-kwana siyasa sun kai agaji domin kashe wata gobara da ke shirin tashi a ƙaramar hukumar Ɗanbatta. An kai mata agaji an murƙushe ta. Idan ba haka ba, hakika aka bari ta kama sai ta kai tuta ƙasa. Domin dai an kai jallin a yanzu matasan ƙaramar hukumar Ɗanbatta, mata da maza, sun fara kira ko dai a gyara ko kuma suna kiran shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya daure ya tura musu soja a matsayin kujerar majalisar tarayya. Domin yanzu faɗi suke an ɗauki wani tsari na hana su faɗin gaskiya a gyara a kujerar da su ne suka sha rana da gumi wajen ingiza ta. Batu ne na Saminu Hamza Ɗanbatta wanda ya zo da bayani a wannan rana.
Kabiru, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun nan abun takaici ne. Yau abun da yake tafi da ni abun takaici ne, abun al'ajabi ne, abun Allah wadai. Wannan abu da aka ƙirƙira a ƙaramar hukumar Ɗanbatta na tauye 'yan midiya haƙƙinsu da kuma kundin tsarin mulkin ƙasa da ya bada dama duk wani wanda ya ka zaɓa ko ga yake shugabantar ka, in ka ga gyara ka gyara, in ka ga daidai ka faɗi, in ka ga ba daidai ba ka fito ka gaya duniya ta san daidai yake ko ba daidai ba. Yau mun wayi gari a ƙaramar hukumar Ɗanbatta an ce sai dai a yi mana kamar mulkin soja, ba ka da damar ka faɗi ka ce a yi ko kuma ka ce a'a ka ai. Saboda haka wannan shugabanci muna Allah wadai da wannan shugabanci na ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Ba ma jin daɗin sa, ba a san muna yi ba, ba a san kuma mun yi ba. Wannan wahalar da muka cikin ruwa, cikin sanyi, cikin iska. Yau Kabiru, an waye gari a ƙaramar hukumar Ɗanbatta wai baka isa ka fito kai magana ka ce ba a yi maka daidai ba.
Siyasar da ta ba kowa dama ya ɓarje gumansa, ka zo da wannan labari.
To ai Kabiru, kamar yadda nake gaya maka nan, yau sai ga takarda tana yawo wai a zo a zauna wasu jagorori waɗanda za a zauna a ce dole sai abin da suke so za ka yi a ƙaramar hukumar Ɗanbatta, ba abin da jama'a suke so ba. Wannan jama'ar da ake gudu kullum muke kira a zo a gyara.
Amma ku juyin mulki ne an kawo soja ƙaramar hukumar Ɗanbatta?
Kabiru, to an da sojan ma za a kawo zai mana abin kirki. Wannan shugabancin na ƙaramar hukumar Ɗanbatta babu wani abu da ake illa ƙwarama a ce babu wannan mulkin gaba ɗaya, ƙwarama a sa mana dokar ta ɓaci mu san cewa yau ba a hannun demokuraɗiyya muke ba. Da wannan mulkin da ake ƙwara mai girma shugaban ƙasa ya sa mana dokar ta ɓaci a ƙaramar hukumar Ɗanbatta, a kawo mana soja, mu san cewa ba shi muka yi wahala ba, ka alƙawarurruka da shi ba, ba mu je gurin mutane mun ce a zo a yi shi ba, ba mu je gurin mutane mun ce yayi alƙawarin zai zo ya gyara ba, ba mu je gurin mutane mun ce a zo a yi za a yi musu ba. Saboda haka wannan ba'an Allah da kake gani mu da caccakarsa kullum muna faɗin ya zo ya gyara. Injiniya musu Ibrahim Cidaru, kullum ba mu da aiki illa a zo a gyara. Duk cikin waɗanda suka biyo shi ba wanda ya kai mu sansa. Sanda muke aiki akan cewa a zo a zaɓe shi, a zo a zaɓe shi, ai bai ga aibu mu ba. Yanzu a zo a gyara sai ta zama laifi. Kabiru, a zo a gyara a karamar hukumar Ɗanbatta da Makoɗa ta zama laifi. Yau an wayi gari ma wai dan faɗin da kake an ce sai dai ka daina cin mutunci ne, cin waye. Babu wanda muka zaga, babu wanda ya daidai muka ce bai daidai ba. In kayi mu ce kayi, in ba kai ba mu ce ba kai ba, Kabiru. Amma yau an wayi gari a karamar hukumar Ɗanbatta wai yancin da muke faɗin ma a zo a gyara, a zo a daidai, yau za a danne mana. Ba mu da ikon faɗi, ba mu da ikon cewa an yi ko ba a yi ba. Kabiru, injiniya Musu Ibrahim Tidar ba kullum abin da muke kira a kai shine kada ya manta da alƙawarurrukan da yawa jama'a. Wani a rubuce muka da shi, wani da baki. Muna da bidiyo inda ya je gurare daban-daban, ba inda ba a zagaya da mu a Ɗanbatta da Makoda akan a zo a yi tafiyan nan zai abin kirki ba. Yau muka ga tururuwa ta yi fuffuke. Kabiru, idan tururuwa ta fuffuke fa ka sani lalacewa za ta yi. To da ta lalace kana gidanta ta cije ka. Na rantsa da Allah, Kabiru, kwara ka fita. Yau ba mu da wata uwa da ta wuce jam'iyyar APC. Saboda haka ina kira ga Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyya na jihar Kano, na rantsa da Allah idan da saninka ake wannan cin kashin, ake wannan rashin mutuncin a ƙaramar hukumar Ɗanbatta, to na rantsa da Allah jam'iyyar Ɗanbatta APC ta kusa mutuwa. Babu jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Ɗanbatta, sunanta gawa. Waɗanda suke riƙe da ita yau ba dan su ba, na rantsa da Allah ƙaramar hukumar Ɗanbatta baka isa.
Saka daga hannu ka ce yau kai dan APC bane ba.
Kamar wa da kenan?
Jagororin da kullum muke kira, Kabiru, muke cewa suna kira a zo a yi zauna a gyara, su Muhammad Abba, su Hafizu, su Dan Bello, Dan Bello, su Sojan Gandawa, su Hajiya Alfa, waɗannan bayan Allah ba abin da zamu ce musu sai dai Allah saka musu da alkhairi. Ba dan su ba wallahi yanzu baka isa ka daga hannu a ƙaramar hukumar Dambatta ka ce ka dan APC bane ba, Kabiru.
Yanzu me yayi mafita kenan?
Mu fita kawai in za a zo a gyara a gyara, amma ba wani da da ya isa yau a haife shi a ƙaramar hukumar Dambatta ya ce wai zai zo ya hana mu faɗa 'yancin kai a ƙaramar hukumar Dambatta. Ba a haifi wannan ɗan ba. Sanda muka zo muna wahalhalu, iyayenmu suka haƙura da mu, iyalanmu suka haƙura da mu akan a kafa gwamnatin, babu wanda ya ga aibu mu, babu wanda ya ga gajiyawan mu. Kullum ana cewa mun cika gwaraza, amma yau an zo za a yi ba daidai ba, sai dai mu zuba ido a cuci jama'a a yi musu ba daidai ba. Yau wannan mulkin mu za mu zuba ido muna cikakkun mutanen da za ka zo ka ce wai mun je mun samu iyayen mun gaya musu ga abin da za mu yi, sun yarda da mu. Mun gaya wa duk wani wanda muke ganin mutuncinsa ya yarda da shi, mun jawo waɗanda ba ma sa siyasa sun shiga siyasar. Yau a cewa Dambatta ba mu isa mu ce a zo a gyara ba, wallahi tallahi sai dai duka a hada abin da za a, amma jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dambatta sai ta samu gyara, kuma sai an gyara. Idan kuma aka ce ba za a gyara ba, yau jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dambatta idan waɗannan mutanen aka sake suka sille, billahi allazi la ilaha illa huwa, jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dambatta ko shugaban ƙasa ne zai zo, babu wanda zai tare shi. Kabiru, yau mun zauna da wannan bawan Allah, mun zauna gobe, mun zauna jibi, mun zauna gata akan cewa ga alƙawarurrukan mutane a zo a gyara, a zo a yi musu. Yau kiran da ake na a zo a haɗe kai wai a daina cin mutuncin mutane ko a daina faɗin albarkacin baki a ƙaramar hukumar Dambatta, me zai haifar? Cutar da jama'ar ƙaramar hukumar Dambatta da Makoda. Tunda idan an yi shiru kaga ba mai gyara kenan. Har kullum abin da muke kira a zo a gyara, Kabiru, idan aka ce yau a ƙaramar hukumar Dambatta ba mai kira a zo a gyara, wannan wanda irin mulki za a yi? Ba wani abu da za a yi bayan shirin ai zalunci. Wannan wanda aka sauke na baya dai mu ce kenan Allah ba shi haƙuri. Babu irin sukar da mai babba ya jure, babu irin maganar da mu faɗi akan sa bai jure. Da yayi dole za mu ce yayi, shi ma bai bane muka faɗi bai ba, aka sauke shi wani ya hau. Kai ma in kai za mu ce kayi, kai ma baka yi bane muka ce baka yi ba, haka za mu sauke ka wani ya hau, Kabiru. Saboda haka karamar hukumar Dambatta waɗannan jagororin da suke tallafawa suke iya ƙoƙarin su, dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. A yau idan aka ce ba su, jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dambatta ba za ta gani ba. Kuma ina ƙara kira jam'iyyar ƙaramar hukumar Dambatta ta shugabanci, babu shugabanci a ƙaramar hukumar Dambatta. Wannan shugaban nata bai cancanta shugaba ba. Saboda ni a matsayina na ɗan takarar kamsila na mazaɓar Gwarabjawa aka canza sunana aka bai wanda ba shi ya fito takara ba, wanda a halin lokacin da ya wannan abu aka canza wannan abun ma shi yana kwance a gida yana jinya. A gaban jama'a, a gaban ma'aikatan tsaro, a gaban kowa da kowa, a jam'iyya ta bada dama ta jiha a zo a yi zaɓen ciyaman a fitar da ɗan takara. Aka yi zaɓen ciyaman, jam'iyya ta fitar da wanda ya ci a gaban jama'a, aka ɗauka aka tafo Kano, aka zo aka sake zama, aka sake tabbatarwa shine ya ci, aka sake rushe wannan zaman, aka fitar da shugabanci na kokas, ciyaman kokas da sakataren kokas da shauran manya-manyan Dambatta suka tabbatar ga wanda ya ci wannan zaman da aka yi, aka zo aka sake canzawa. Wannan shugabancin irin sa zamu jura a ƙaramar hukumar Dambatta? Kullun a lankwasa mu, kullun ai mana ba daidai ba, kuma a ce ba za a fito a faɗi albarkacin baki ba. Ina kira ga 'yan midiya na ƙaramar hukumar Dambatta, ku zage dantse. Ban yadda a ci mutuncin wani ba, amma duk wanda ya ba daidai ba a fito a faɗi bai ba daidai ba, wanda ya daidai a fito a ce ya daidai. Kada wani ɗaya fito ya tsorata ku wai za a kama ku ko za a yi wa duk wanda ya gaji bai saba ba. Kabiru, mu yanzu muka fara gwagwarmaya, yanzu muka fara, ba mu san ranar da za mu ajiye gwagwarmaya ba. Kona na ƙarshe shine muna godiya ga mai girma sanatan Kano ta Arewa, mai girma Sanata Barau Jibrin Aimaliya. Ba dan shi ba, ba dan gudunmawar da yake bayarwa ba a ƙaramar hukumar Dambatta da jajirtattun wakilai da ya samu irin su Hafizu Sani, su Muhammad Abba, su Sojan Gandawa, su Mansur Ibrahim Dan Bello, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙaramar hukumar Dambatta ba za ka samu mutum ɗaya da yake zaune a jam'iyyar APC ba, saboda cin mutuncin yayi yawa, cin kashin yayi yawa, rashin mutunta jama'a a jam'iyyance yayi yawa. Yau za a zo, yau muna da kaya, wai za a ce kai ba dan gidan wane bane, ba za a ɗauka a baka ba, sai dan gidan wane za a biyawa. Wannan wanda irin shugabanci ne? Muna godiya ga mai girma sanata, muna godiya da shauran jagorori na kirki da suka riƙe mana karamar hukumar Dambatta, suke fitar da mu kunya a jam'iyyar APC.